Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, ga labaran Al'umma TV tare da ni Hamida Abubakar Ɗansadau. Farko ga muhimman kanunsu. Fadar shugaban Najeriya ta ce Tinubu zai koma gida a yau Litinin. 'Yan bindiga na ci gaba da ɗorawa al'umma haraji a Zamfara. An buƙaci wanzamai da su zamo masu riƙo da sana'arsu a jihar Yobe. A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewar China ta gargaɗi ƙasashen duniya kan haɗa kai da Amurka. Yanzu kuma ga cikakkun labarin. Fadar shugaban Najeriya ta ce shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu zai dawo gida a yau bayan kwashe kusan mako 3 baya ƙasar. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X. Sanarwar ta ce Shugaba Tinubu zai dawo yau. Sai dai bayan tafiyar Tinubu, abubuwa da dama sun faru a ƙasar waɗanda suka jawo kiranye-kiranyen komawarsa. Hare-hare da aka kai a jihar Filato ta arewa maso tsakiyar ƙasar sun yi sanadiyyar kisan sama da mutum 100, baya ga wanda aka kai cikin makon da ya gabata a jihar Benue wanda shi ma ya kashe sama da mutum 50. Hakanan wata nakiya da ta fashe kan hanyar Damboa zuwa Maiduguri ta hallaka aƙalla mutum takwas a jihar Borno, bayan gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya koka da ƙaruwar ayyukan Boko Haram, wadda ya yi zargin tana karɓe iko a wasu yankuna na jihar. Jagororin adawar siyasar ƙasar kamar Atiku Abubakar da Peter Obi duk sun soki kasancewar Tinubu a wata ƙasa yayin da Najeriya ke cikin halin rashin tsaro. Rahotanni daga jihar Zamfara a arewacin Najeriya na cewa 'yan bindiga sun saka harajin miliyoyin naira ga wasu al'ummomi da ke yankin Ɗankurmi a ƙaramar hukumar mulki ta Maru. 'Yan bindigar sun ayyana ranar Laraba a matsayin ranar wa'adin biyan kuɗin, amma tuni suka fara aiwatar da dokar tsare mutane a garin Zargado har sai an biya kuɗin a matsayin diyya. Al'ummar yankin da abin ya shafa sun shaidawa BBC cewa sun samu kansu a wannan tasko ne bayan da wasu mazauna yankin suka ƙona daji da kuma hare-haren da sojoji suka kai wa 'yan bindigar, shi ne ɓarayin dajin suka ɗora musu wannan haraji na Naira miliyan 60. Honorable Salisu Ɗankurmi ya tabbatarwa da BBC wannan lamarin, yana mai cewa sojoji sun shigo aiki wannan yanki sun koma, to kuma yanzu 'yan bindiga sun zo sun aza mana haraji, suka ce sai mun biya wannan dukiyoyin da aka hallaka musu, in ji shi. Sannan kuma ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun sanya musu wa'adi zuwa ranar Laraba. Al'ummomi sun ce ba wani mataki da za su iya ɗauka domin 'yan bindigar sun fi su ƙarfi. Sun ƙara da cewa sun sanar da hukuma halin da suke ciki, amma kuma babu wani mataki da hukumar ta ɗauka har yanzu. A jihar Yobe, rahotanni sun bayyana cewar an buƙaci wanzamai da su zamo masu riƙo da sana'ar tasu ta gado wajen zamanantar da ita da kuma haɗa kai wajen kawo ci gaba a sana'ar tasu. Sabon shugaban wanzamai na jihar Yobe, Honorable Isa Baba Yaro Zanna Dumbusma a masarautar Gujba ne ya bayyana hakan, jim kaɗan da zaɓensa a matsayin sabon shugaban ƙungiyar wanzamai na jihar. Wakilinmu a jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da cikakken rahoton.
A cewar sabon shugaban wanzaman na jihar Yobe, Honorable Isa Babayaro Gulani Zanna Dimbusma a masarautar Gujba, ya ce wannan nauyi ne babba aka rataya masa, don haka ya buƙaci dukkanin wanzamai na jihar Yobe da ya taya shi da addu'a su mara mar baya ganin ya soke wannan nauyi da ya rataya a kansa.
Ina godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Na biyu, ina gode wa wanzamanmu na jihar Yobe bisa ga hangen nesa da dubawa da bani wannan nauyi da suka yi. Ina gode musu bayan da kalma guda ɗaya wanda zan iya isarwa wurin godiyan wannan abin da suka mini. Sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka da alheri, ni kuma Allah bani ikon saukar da amanan da aka ɗauke mini, ɗaura mini a kaina, ya bani ikon yi musu adalci, ya bani ikon riƙon amanansu.
Ibrahim Musa Zanna Dambuzma na masarautar Nguru a jihar Yobe, kana da ke zama mataimakin shugaban wanzamai na jihar Yobe, ya shawarci sabon shugaban da ya zama mai haƙuri da juriya. Kana ya kira ga dukkanin wanzamai da su marawa sabon shugaban domin samun ci gaba da nasarori a ita ƙungiyar.
Abin da zan ce masa, ya yi haƙuri da mabiya, duk wanda yake tare da shi, da wanda yana son sa da wanda baya son sa, duka ya ɗauke su hannu ɗaya. Kar ya nuna bambanci, da can wane ni ba da ni yake ba ko kaza ba. A'a, tunda yanzu an zo an ba da goyon baya da shi, kowa ya ce ya yi na'am da shi, to wanda baya son ma zai zo ƙarƙashinsa. Saboda haka ya yi haƙuri da jama'a.
Su ma dai wasu daga cikin wanzamai da suka halarci gagarumin taron ga yadda suke cewa.
Na gode wa jama'an wanzamai na jihar Yobe gaba ɗaya, kuma na gode wa waɗanda muke tare da su, shugabanni, jami'an da nake tafiya da su, kuma muna gode wa gwamna lokacin da muke tafi da su, irin kyaututtuka da ya bamu, yadda ya mutunta mu, don Yobe duk gaba ɗaya a Najeriya ba gwamnan da ya kula da wanzamai kamar Mai Mala Buni.
Zaɓe mun yi farin ciki da shi, dattijo da kuma Zanna Dunduma wanda ya zo daga Guru, deputy na yanzu, gaskiya sun yi gwagwarmawa kuma mun yi musu godiya. Na biyu, shi shugabanci ba ƙaramin abu ba ne. Al'amarin shugabanci na Ubangiji ne. Mutum duk yadda yake, in Allah Ubangiji ya ce ya zaɓe shi, to kai ka tabbatar kana da gudumawa na shawara mai kyau wanda zai taimaki al'umman da ake tare da su.
Ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah nuna mana wannan rana. Mu mun amince an yi ciyaman Isa Zumbaya, mun yadda ya zama ciyaman na wanzame na Yobe State gaba ɗaya, da kowane state suna da ciyaman ɗinsu da ƙungiyoyinsu. To ma mun amince da haka, kuma muna goyon baya 100%, kuma muna farin ciki, kuma Allah ya sa mun yi taro lafiya, an tashi lafiya. Wannan ba abin da ya fi wannan daɗi.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Ma'aikatar Kasuwanci ta China ta ce tana adawa da yadda sauran ƙasashe ke ƙulla yarjejeniyar kasuwanci da Amurka don baƙanta mata rai. Ta kuma ce a shirye take ta ɗauki mataki idan har hakan ta faru. Ma'aikatar ta ce yi wa Amurka abin da take so domin kare kai ba zai taɓa kawo zaman lafiya ba, kuma China a shirye take ta haɗa ƙarfi da ƙarfe don tunkarar abin da ta kira wata ƙasa ɗaya tilo a riƙa gallazawa sauran ƙasashen. Sanarwar ta zo ne sakamakon wasu rahotanni da ke cewa wataƙila Amurka ta matsawa wasu ƙasashe lamba kan su taƙaita hulɗar kasuwanci da China domin a ɗage masu haraji. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Fadar Shugaban Najeriya ta ce Tinubu zai koma gida a yau Litinin. 'Yan bindiga na ci gaba da ɗorawa al'umma haraji a Zamfara. An buƙaci wanzamai da su zamo masu riƙo da sana'arsu a jihar Yobe. A ƙasashen ƙetare kuma kun ji cewar China ta gargaɗi ƙasashen duniya kan haɗa kai da Amurka. A nan muka kawo ƙarshen labaran namu. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanto maku, Hamida Abubakar Ɗan Sadau, ke cewa da ku bisalam.